Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. Malamai sun fara aika saƙon gaggawa zuwa ga gwamnan jihar Borno, Gwamna Zulum, da shugaban jami'ar Maiduguri a game da hana 'yan ɗariƙar Tijjaniya wazifa da zikiri da aka yi a babban masallacin jami'ar gaba ɗaya, inda ta kai ga har zuwa ake ana ɗaukar 'yan ɗariƙar Tijjaniya suna tsaka da yin wazifa a masallacin, ake zuwa ake ɗaukar su ana fitar da su daga cikin masallacin. In Allah ya yarda, yanzu za mu kawo muku saƙon gaggawa da ɗaya daga cikin matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya ya tura game da wannan abu na rashin kyautawa da aka yi wa 'yan ɗariƙar Tijjaniya. A yi sauraro lafiya.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Dan uwa, sako ne muke so mu tura zuwa ga gwamnan jihar Maiduguri da kuma shugaban makarantar Maiduguri, VC na Maiduguri, game da 'yan uwa 'yan ɗariƙan Tijjaniya da suke yin wazifa a masallaci jiya. Aka samu wasu suka kore su, suka ɗaga su, suna jefar da su a waje. Aka zo da subdin na student affairs da kuma securities na makaranta da wasu kuma ba'alin 'yan uwa, wato 'yan MSS, wanda suka zo suka fitar da su. To wannan alal haƙiƙa wannan abun bai yi daɗi ba, bai yi daɗi ba. Saboda me? Saboda suna yin ibada ne, suna yin ibada ne. Yanda kuke ɗaukan a wannan tafiya na abin da shafi ɗariƙa da masu karanta ɗariƙa, kuke ɗaukan su a mushrikai ko yan bidi'a ko na abu, a wannan ku ne a wajen ku suke yan bidi'a, amma alal haƙiƙa ba wai bidi'an suke yi ba. Shi yasa za mu ɗan yi wa mutane ɗan bayani abubuwan da wannan mutane suke yi. Ba wani abu suke yi ba. Me abin da ake a wazifan fa, idan aka zo aka zauna aka yi niyya za a fara wazifa, to abin da ake fara yi shine sai a yi ta'awizi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Shine abin da ake fara budewa da shi a masallaci. In aka zo aka zauna za a yi wazifa, wannan abin shi ake fara karantawa. To wannan wanda an nuna mana cewa idan za ka karanta Ƙur'ani, to ka nemi tsari daga Allah da shaiɗan, ka nemi tsarin Allah daga shaiɗan. Haka Ƙur'ani ya tabbatar mana da wannan. In za ka karanta wannan, to wannan kalmar na a'udhu billahi minash shaitanir rajim, cewa muna neman tsarin Allah daga shaiɗan wanda yake abin jefewa. To jama'a, wannan kalmar menene abin ki a cikinta? Menene abin ki a cikin wannan kalma? Menene abin da za a tsangwame wannan kalma a ciki? Shine kalmar farko da ake fara buɗe wazifa da shi. Sannan idan aka karanta wazifa, idan aka zo karanta wazifa, bayan an yi a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai a ce Bismillahir rahmanir rahim. Wanda wannan aya ce ma a cikin Qur'ani, ko in ce wani yanki ne na aya a cikin Qur'ani. Ayan Qur'ani ne wannan, Bismillahir rahmanir rahim. In aka zo aka yi ta'awizi, sai a yi Bismillahir rahmanir rahim, ma'ana Da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Kuma wannan aya ne a cikin suratul Namli. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Wannan aya ce a cikin suratul Namli wanda take nuna cewa wannan ayan na Alƙur'ani ne. Kaga Ƙur'anin nan kuma na Allah ne, masallacin nan kuma na Allah ne. Idan ba a karanta kalmar Allah ko maganar Allah a cikin masallacin Allah ba, a ina kuke so a je a karanta maganar Allah? A ina kuke so a je a karanta maganar Allah? Sun zo masallaci sun zauna, kun ce su fita waje su je haraba saboda kuna kyaman su. Kuna kyaman, ma'ana yanzu ya nuna cewa ba fa wai kuna kyaman su din ba ne, abin da suke yi ne kuke kyama. Bismillahir Rahmanir Rahim aya ne daga cikin ayoyin Alƙur'ani mai girma. Sannan sai a karanta Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Haka ke karantawa. In aka yi ta'awizi sai a yi Bismillahir Rahmanir Rahim, a fara da sunan Allah. Dama duk wani aiki in dai Allah aka nufa kuma Allah ake yi wa aikin, to sai an sa sunan da shi ake farawa. Komai in mutum zai sai fara da sunan Allah mai rahama mai jin kai. To an karanta Fatiha, wanda wannan Fatiha aya ce daga cikin ayoyin Alƙur'ani mai girma. Wannan sura na Fatihatul Kitabi ana ce da ita Ummul Kitab, wanda malamai sun tabbatar da cewa tana da sunaye aƙalla 20. Aƙalla 20. Shi kuma kasratul asma'i tadullu ala sharafil musamma. Yawan sunaye, a kira wani da suna kaza, a kira wani, yana nuna mahimmanci da girman abin da ake ambata. Yana nuna mahimmanci da girman abin da ake ambata. Kasratul asma'i tadullu ala sharafil musamma. Yana nuna ɗaukakan wannan abin. To ita wannan Fatiha, Fatihatul Kitabi, tana da sunaye da yawa, aƙalla 20. Mai tafsirin nan Imamu Sawi ya kawo su daga ciki. Yana ce da ita Fatihatul Kitabi, yana ce da ita Ummul Qur'an, yana ce da ita Alkafiya, yana ce da ita Alwaqiya, yana ce da ita Sab'ul Masani, yana ce da ita Ar-Ruqya, yana ce da ita Ash-Shafiya, ana ce da ita Ash-Shifa, saboda abin da yake ciki na abubuwa wanda in ka karanta zaka samu waraka. Akalla da ya kawo sunaye sun kai 20 na wannan sura da muke ciki, wannan sura na Fatiha. Wannan fa sune abubuwan da ake karantawa a wajen wazifan, ba wani abu ake daban ba. Mai girma gwamna, mai girma VC, ba wani abu ba ne. Wannan ayoyi ne na Alƙur'ani ake karantawa. Wannan an fara da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Idan ba a nemi tsarin Allah daga shaitan ba, to inda a nemi tsarin shaitan, za a nemi tsari daga shaitan, sunan waye kamata kira? Sunan Allah ne. To mai girma VC, irin abin da fa suka kira kenan su masu karanta wazifan nan. Sannan kuma aka zo aka ce wai su fita, suna neman tsari a wajen Allah. Ana neman tsari a wajen Allah, kamata a je gidan inda ɗakin Allah. To yanzu an je ɗakin Allah, sun zauna ɗakin Allah, an kore su, an ce su fita. Shi kuma wannan Fatihatul Kitab, hadisi Imam Sawi ya kawo hadisi a ƙarƙashin wannan aya na Fatihatul Kitabi. Yana cewa hadisin da ya kawo a cikin wannan a ƙarƙashin wannan aya, saboda ita Fatiha tana da falala falala da yawa, kuma akwai hadisai akan Fatiha da yawa wanda mu ba wannan muke so ba. A muna so mu dan kakkama wasu area of concentration ne dan ku fahimci menene ma ake kira da Fatiha, ake kira da wazifan, me ake a wajen wazifan. Ba wani abu ake a wajen wazifan ba. Bari ku ji irin abubuwan da ake, shine muke so mu gaggaya muku, mu dan kakka muku area of concentration din na wazifan, dan ku hada ku ga shin akwai wani abin da ake yi wanda ba annabi ba ne ya koyar da wannan abun. Yace akwai abubuwan da ya zo a cikin, akwai abubuwan da ya zo a cikin, ya zo daga Fatiha, ya zo daga Fatiha. Yana cewa an Abil Arabi qala, ya ce ya samu hadisi nan daga wajen Abu Arabi. Dan rage wutan ne, rage na dan gwamnati, sannan sai kunna kashi. Fa inni ya ce Yace an Abi qala idza qara'atul fatihatul kitabi fasil bismillahir rahmanir rahim bil. Yace idan ka karanta Fatihatul Kitabi sannan ka hada ta da bismillahir rahmanir rahim, ka karanta Fatiha sannan ka hada ta da bismillahir rahmanir rahim, ma'ana ka karanta bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin, kamar ka karanta fi nafasin wahidin, a numfashi guda ɗaya, fi nafasin wahidin, a numfashi ɗaya. Yace idan kai haka min gairi kadai, ba tare da ka yanke ba, ya ce fa inni aqulu, haƙiƙa ne ina faɗa, billahi azim, ina rantsuwa da Allah, laqad haddasani Abul Hasani, haƙiƙa Abul Hasani Aliyu Abul Fati Tayyib bi Madinati, ya ƙiƙa Abul Fati ya mun hadisi, ya ce sanatan ida wa sittami'a, shekara 601, shekaru 601. Yace ya ji, sai da ya rantse da Allah, ya ce ya ji, ya ce ya ji. Cire na bayan wancan wanda ka sa nan ka zo ku makala shi. Yace ya ji, sai da ya rantse da Allah, ya ce ya ji Abul Hasan ya mishi hadisi. Shi ma Abul Hasan kan ya bashi hadisin sai da ya ce billahi azim, ina rantsuwa da Allah, laqad samitu min Abi Bakr min fahamihi wa lafzihi, na ji wannan karatun daga Abi Bakr, daga bakinsa kuma lafazinsa ne wannan, sai da ya rantse da Allah. Yace wa huwa Abul Fadli Ibnu Muhammad al-Katibi al-Harawi. Shi ma kuma ya ce wallahi billahi al-azim laqad haddathana Abubakar Shashi ash-Shafi'i min lafzihi. Yace shi ma Abubakar al-Shafi'i ya ce ya mishi hadisi min lafzihi, daga kalmarsa, ya ji wannan kalmarsa. Shi ma sai ya ce billahi al-azim, ya ce ina rantsuwa da Allah, ina rantsuwa da Allah, na ji wannan magana. Yace na ji wannan billahi al-azim. Yace laqad haddathana Muhammad bin Yahya al-Waraqi al-Faqihi, haqiqa Muhammad bin Yahya al-Waraqi al-Faqihi ya mun hadisi. Kuma kowanne sai ya rantse da girman Allah, sai ya rantse da girman Allah, sai ya rantse da girman Allah. Wannan na sama da ƙasa naka yi gyara. Sai ya rantse da girman Allah, tsara shi ma na sama da na ƙasa. Yace ya rantse da girman Allah, ya ji wannan hadisi ne daga Muhammadu bin Yahya al-Warqi al-Faqihi. Yace wa qala, ya ce billahi al-azim. Kuji yanda kowanne sai da ya rantsuwa. Yace billahi al-azim laqad haddathani Muhammad bin al-Hasan al-Alawi az-Zahidi. Naji Muhammad bin al-Hasan al-Alawi az-Zahidi. Yace wa qala, shi ma sai ya ce billahi al-azim, ina rantsuwa da Allah, laqad haddathani Musa bin Isa, haƙiƙa Musa ya zantar da ni wannan magana. Shi ma Musa ya ce wa qala, shi ma sai ya ce billahi al-azim laqad haddathani Abubakar Raji'i. Shi ma ya ce Abubakar Raji'i ya zantar da shi. Wa qala, ya ce billahi al-azim laqad haddathani Musa bin Isa, haƙiƙa Musa bin Isa ya zantar da ni wannan hadisi. Yace wa qala, ya ce laqad haddathani Anas bin Malik, haƙiƙa Anas bin Malik ya zantar da ni wannan hadisi. Shi ma Anas bin Malik sai ce billahi al-azim, ina rantsuwa da Allah, ina rantsuwa da Allah, laqad haddathani, inji Anas bin Malik ya ce laqad haddathani Muhammadul Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Inji sayyidina Anas bin Malik, sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Yace wallahi na ji manzon Allah ya zantar da ni wannan hadisi. Shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi, manzon Allah ko bai rantse ba, kun san maganar gaskiya ne. To bare kuma gashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rantse dan ya kafa hujja. Shi ma sai ya ce billahi alazim, yana rantsuwa da Allah mai girma, laqad haddasani, ya ce laqad haddasani Jibrilu, haƙiƙa Jibril ya ban wannan labari. Wa qala billahi alazim, shi ma malaika Jibril ya faɗa, shi ma sai da ya rantse da Allah, ya ce laqad haddasani Israfilu. Shi ma ya ce Israfilu ne ya bashi labari. Shi ma Israfilu shi ma sai da ya rantse da Allah, ya ce qala ta'ala, Allah yake gaya wa Israfilu, ya ce ya Israfila bi izzati wa jalali, Allah ya ce ina rantsuwa da girmata da buwayata, ya ce wa judi wa ƙarami, da baiwana da girmana, inji Allah. Yace man qara bismillahir rahmanir rahim marratan bi fatihatil kitabi marratan wahidatan, duk wanda ya karanta bismillahir rahmanir rahim marratan wahidatan, kafa ɗaya, ya ce ishhadu anni gafartu lahu, ku shaida na gafarta masa, ku shaida na gafarta masa. Allah ya ce wa qabiltu minhu alhasanat, haqiqa riƙe na saman kadan yaya ne, ku shaida Na gafarta, ku shaida na gafarta masa, kuma ku shaida na karɓi duk kyawawan abubuwan da yake yi. Wata jawizu anhu sayyi'at, kuma na ƙetare dukkan wani mummunan aiki da yi, duk wani sako da kai, in ji Allah, ya ce na yafe maka. Yace wala arika lisanihi fin nar. Allah ce bazan kona wanda ya karanta bismillahir rahmanir rahim. Ya hada misali kace bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin a cikin numfashi ɗaya, ko kace bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin a cikin numfashi ɗaya. To ku duba, idan muka zo yin wazifa ya muke yi? Idan muka zo karanta wazifa, idan aka ce ayi niyya, aka yi niyya, sai a ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. A cikin numfashi ɗaya muke karantawa. To yanzu ga hadisi, wannan ya zo a cikin tafsirul Jalalaini, sawi na Imamu Sawi, a ƙarƙashin fasarin bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin ya kawo wannan hadisi. To idan za a karanta hadisi, idan za a karanta bismillahir rahmanir rahim a sadar da shi da Fatiha, Allah ya ce duk wanda ya haka na gafarta masa, na karɓi kyawawan ayyukansa, kuma na yafe masa munanansa, sannan kuma ba zan kona wannan harshe nashi a wuta ba, da abubuwan da Allah ya faɗa, saboda kar mu ci lokaci. To wannan fa bismillahir rahmanir rahim kenan. To idan muka yi bismillah aka karanta Fatiha, me ake fara karantawa? Sai mu ce astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Wannan shine abin da muke fara karantawa bayan mun yi a'udhu billahi, mun yi bismillahir rahmanir rahim, mun yi Fatiha, mun karanta Fatiha, sai mu fara da la ilaha, sai mu fara da alhamdulillahi rabbil alamin, sannan sai mu zo mu fara da astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Astaghfirullah, ma'ana astaghfirullah muna nema Allah ya yafe mana abubuwan da muka aikata na kurakurai da wanda muka yi da ganganci, muna so Allah ya yafe mana. To VC na Maiduguri, shin astaghfirullah ne ba shi da kyau ko kuma menene? Istighfarin ne ba kyau? To barka ji daga cikin Alkur'ani Allah ya yi magana akan wannan kalma na istighfari. Baccin hadisai da za mu dan karanta ko guda ɗaya ko guda biyu akan wannan kalma ta da ake cewa istighfari. Istighfari. To duka wannan ina so mu fahimci irin saƙon da waɗannan bayin Allah suke isarwa ne. Irin saƙon da waɗannan bayin Allah suke isarwa don ku gane cewa ba fa aikin banza suke yi ba. Ba fa aikin banza suke yi ba. Suna yin abin da suke yi ne ala basiratin. Ala basiratin. Kuma duka wannan gashi an kawo aya, an kawo hadisi, an kawo aya, an kawo hadisi. An kawo aya, an kawo hadisi. To saboda haka idan muka ɗauki, yanzu mun ɗauki a'udhu billahi minash shaitanir rajim, mun ɗauki bismillahir rahmanir rahim, yanzu mun karanta kuma Fatiha, akalla mun ɗauki yanzu mun karanta Fatiha. To yanzu za mu shiga cikin istighfari. Me Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani? Allah yana cewa wa tubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Allah yana ba mu umarni, ya ku mu'minai, ya ku mu'minai. Allah ya ce wa tubu ila Allahi, ku tuba zuwa ga Allah, ku koma zuwa ga Allah. Wannan fa ayan Qur'ani ne, ya ku jama'a Maiduguri, ya ku jama'an University of Maiduguri. Allah ne yake, Allah ya san jama'a ba za su yi ba. Kashe mana waye? Kaman Allah ya san ba za su yi waye?
Wai Saddam ne.
Kaman Allah ya san ba za su yi ba. Kaman Allah ya san ba za su yi ba. Sai ya ce wa tubu ila Allah jami'an, sai ce ayyuhal mu'minun, ya ku mu'minai, ba ayyuhal muslimuna ba. Inda ayyuhal muslimuna Allah ya ce, to da sai mu ce eh to wannan kowa da kowa Allah ke magana. To amma da ke Allah ya riga san cewa jama'an ba duka za su yi ba, ba duka za su yi imani. Kamar yanzu gashi wasu sun yi imani da a zo a karanta istighfari, a nemi tuba zuwa ga Allah, suna ganin abu ne mai kyau. A fi nafsul waqti kuma wasu kuma suka ce a wannan abun ba mai kyau ba ne. Wasu suka ce wata aya tana faɗa, wannan aya zuwa cikin suratul Nur, wata aya tana faɗa wanda ta zuwa cikin suratul Hud, Allah ya ce wa anistaghfiru rabbakum summa tubu ilai. Ku ringa yawaita tuba, ku yi tuba ila rabbikum summa tubu, san ku nemi Allah ya bai muku, sannan ku ringa yawaita tuba zuwa ga Allah. Wani aya Allah yana faɗa a cikin suratul Tahrim, ya ayyuhal ladzina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha. Ku tuba zuwa ga Allah ya ku mu'minai, Ya ayyuhal ladzina amanu, ku ji inda Allah yake ta sardin abun. Allah bai cewa ya ayyuhal muslimuna ko ya ayyuhan nasu. Allah cewa yake ya ayyuhal ladzina amanu, amanu, amanu. Kaman fa Allah ya sani cewa ƙarshen zamani akwai wanda zo suna faɗa da wannan kalma na la ilaha illallah. Kaman fa Allah ya san haka. Kai ya ma sani, tunda shi yasa ma yake sardin abun a haka. Yana sardin abun akan cewa sun fahimci akwai wanda suke ganin cewa wannan kalma ta la ilaha illallah nan gaba za su samu wanda za su ringa faɗa da ita suna kiyamanta. Haka Allah ya faɗa. Ga bara mu karanta hadisi guda ɗaya istighfari. Allah hadisi guda ɗaya na istighfari mu ce mu koma salatin annabi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abu Hurairah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Abu Hurairah yake cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wallahi inni la astaghfirullah wa atubu ilayhi fil yawmi akthara min 70 marra. Inji Imam Abu Hurairah ya ce yaji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, yaji annabi yana cewa, ni haƙiƙa yana cewa annabi sai da ya rantsi ya ce wallahi inni, Allah ya ce ina rantsuwa da Allah, inni la astaghfirullah, ina neman tuba, ina neman gafara da yafiyan Ubangiji, wa atubu ilaihi, kuma ina tuba zuwa gare shi, fi kulli yaumin, a kowane rana, sai ce aksara min 70 marra. Wannan ruwayan Bukhari kenan. Ruwayan Muslim kuma fi kulli yaumin sai ce mi'ata marra. To kuma ka duba kamar wannan ruwayan ma na Bukhari da na Muslim zai zama ɗaya, saboda wannan ya ce aksara min 70 marra. To in ya wuce 70 kuma akalla na ganin zai kai 80 ko ya kai 90 ko ya kai 100. Shi ko Muslim cewa ya da masu a mi'ata marra. To idan annabi zai karanta zai yi tuba, idan annabi sallallahu alaihi wasallam zai tuba a duk rana, duk rana, wanda shi Allah ya riga ya gaya mishi liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhar. Allah ya riga ya yafe wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya aikata da wanda zai aikata. Ko manzo Allah shi bai ma taba sabon ba. Ku duba wani mukami na manzon Allah, shi bai ma taba sabon ba. Shi yana yin sabo, yana yin ibada ne biniyati shukuri. Yana yin ibada ne dan godewa Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin ibada ne dan ya godewa Allah, amma ba wai dan shi ne zunubi ba ne. Saboda kuma gashi Allah ma ce a kaddara a ce annabin zai yi, ya ce mun yafe, sai me? Na yafe maka ma taqaddama min zambika wa ma ta'akkar, da abin da kai da wanda zaka yi duk na yafe maka. Kaga idan annabi zauna bai istighfari ba, lafiya lafiya. Saboda bai taba dama shi rasulun ma asaqatu rabbu, bai taba ma kai ya darsu a zuciyarsa ma bare zai sabon annabi bai taba yi ba. Ya darsu a zuciyarsa cewa zai yi sabo, annabi sallallahu alaihi wasallam bai taba yi ba, bare kuma ya aikata. To idan kaman annabi zai yi ya ce astaghfirullah, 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 idan annabi zai yi 100, a sai mu ƴaƴan adam ko mun yi zunubi ko ba mu yi zunubi ba, ko mun yi laifi ko ba mu yi laifi ba, kamata a ce duk rana mai 1000. Idan har annabi zai 100, shi da bai taba yi ba kuma bai yi ba, kuma shi Allah ba shi garanti in kai ma na yafe. Mutanen Maiduguri, mutanen Maiduguri, VC da Subdin na Student Affairs, annabi an ce an yafe masa kuma yana yi. Wannan kalman da waɗannan mutane suke karantawa na istighfarin, فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Allah ne ke faɗa ku yi istighfari. Tastaghfiru rabbakum summa innahu kana ghaffara. Allah ce in kuna yawaita istighfari yursilu samaa alaikum midrara. Allah zai ringa kawo muku ruwa daga sama, ya ringa zubar muku da mamako ruwa, ƙasa ta yi kyau, tsirrai su fito, abinci ya yi kyau, abinci ya wadatu, ba za a samu fari ba matukan ana yin istighfari. Abin da suke karantawa kenan fa ake zuwa aka zuwa kore su, daga su ake ana fitar da su, suna yi ba su gama ba. Ina laifin a bari su gama? Ina laifin a bari su gama? An zo an daga su da ƙarfin tsiya ana fitar da su. A wani dalili? A wani dalili? A wani dalili mutanen Maiduguri? A wani dalili? To muna so garin Maiduguri gari ne na musulunci, gari ne na sufaye, gari ne wanda aka gine shi a sufaye. Daga shigan wahabiya garin Maiduguri zuwa yanzu shekarun ba su da yawa. Ba mu da lokaci ne bari mu ɗauko tarihin, amma wannan tarihi shi ma tarihi ne mai zaman kanshi. Ku mutanen Maiduguri kun san wannan. Kuna tafiya ne akan kadami na sufanci. Kuna tafiya ne akan kadami na sufanci. Ba kuna tafiya ne akan kadami na sufanci. Idan mutum zai yi istighfari, annabi yana yin istighfari, kuma Allah da kanshi ya ce mu istighfari. To ina ne ya kamata a karanta istighfari? A cikin masallaci. A cikin masallaci. A cikin masallaci, saboda istighfarin Allah ake nema, sannan shi masallacin na Allah ne. Masallacin ba na din ba ne, ba na VC ba ne, ba na chancellor ba ne, ba na kuma gwamna ba ne ko na Shehun Borno, a masallacin duka na Allah ne.
Masallacin da ake karanta abun nan kuma an ce a fita. To idan aka fita daga ɗakin Allah, ɗakin wa za je? Idan aka fita daga ɗakin Allah, ɗakin wa za je? Ɗakin Allah ne, a nan ne ya kamata a zo a tambaye shi, a roƙe shi. A nan ne ya kamata a zo a roƙe shi. A nan ne ya kamata a zo a roƙe shi. To suna yi a wajen, an ce su fita. A wani dalili? A wani dalili? To saboda haka idan ka ɗauki wannan abubuwan da aka koro yanzu, ina so ko a nan muka tsaya, ina so jama'a mutanen Maiduguri da University Maiduguri, da University Maiduguri, gefe za ka je mana, da University of Maiduguri, da University of Maiduguri, wanne ne abubuwan da babu kyau a cikin wannan abu? Wanne ne babu kyau din? A'udhu billahi ne babu kyau, ko bismillahi ne babu kyau, ko fatihatul kitabi ne babu kyau, ko astaghfirullah ne babu kyau? Mataki na huɗu kenan a gurguje. Mataki na biyar shine na gama istighfari sai a ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al bil wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Ma'ana salatin manzo Allah kenan. Salati kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allaha, Allah subhanahu wataala kai ya ce inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allah ne da kanshi yake cewa inna Allaha wa malaikatahu yusalluna, wa malaikatahu yusalluna. Allah da kansa da mala'ikun Allah suna yi, suna yi, suna yi wa yusalluna. Sai kawo ma fi'ili mudari'i, fi'ili ne mudari wanda yake nuna yanzu haka suna yi kuma za su ci gaba da yi, ba za a daina ba. Wannan salati na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ake yi, Allah yake yi da shi da mala'iku, babu ranar denawa. Yusalluna, da su ci gaba da yi, da su ci gaba da yi. Sai ce alan nabi, sai Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu. Ku ji yanda Allah yake ta karanto waɗannan abubuwa a istighfari. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu tubu ila rabbikum, ya ayyuhal ladzina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha. Duka Allah na kawo ya ayyuhal ladzina amanu, ya ayyuhal ladzina amanu. Da aka zo mas'alan salati, Allah zai yi shela ya kira mutane sai ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, bai ce ya ayyuhan nasu ba. Saboda dai Allah ya san wannan waƙi'an zai zo riƙa faruwa. To amma abinda kawai muke so tambaya ce, wai salatin ne babu kyau, istighfarin ne babu kyau, karanta fatihan ne babu kyau, karanta Bismillahir rahmanir rahim ne babu kyau, ko kuma karanta ta'awizi ne babu kyau? Wanne na ciki babu? Babu ko ɗaya, babu ko ɗaya. Sai kalma na ƙarshe wanda shi ake yi a cikin wazifa. Wannan a gurguje ne saboda kowanne mun ce za mu yi bayani, wallahi awa ɗaya ma ba zai mana ba. Mu ɗauki misali mu yi magana kan istighfari, wallahi awa ɗaya ba zai shan ba. Amma saboda wannan kawai ɗan sako ne, sako ne. Malamin mutuni sun zo sun yi magana, kawai dai sako ne. Mu koma kan la ilaha illallah. In aka gama istighfari sai a ce subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kaga wannan ayan Qur'ani ne, wannan ayan na alqur'ani ne. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamu, wannan ayan subhana rabbika rabbil izzati ayan Qur'ani ne. Ba wani ba abu, wani bakon abu. Kuma cikin waɗannan abubuwan wanne ne annabin bai yi ba? Wanne ne wanda ba annabi ne ya zo da shi ba? Wanne ne wanda ba annabi ne ya nuna ba? Wanne ne wanda annabi ya yi umarni a yi ba? Wanne ne wanda annabin bai yi ba? Sai la ilaha illallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa afdalu ma qultuhu ana wan nabiyina min ba'di min qabli la ilaha illallah. Mafificin abin da ni Muhammadu Rasulullahi na faɗa da annabawan da suka zo gare ni, wannan kalma ta la ilaha illallah. Mutanen Maiduguri, gwamnan Maiduguri, VC na University of Maiduguri, manzo Allah ya ce man qala la ilaha illallah khalisan wa mukhlisan, ya ce dakala aljanna. Wanda ya faɗi la ilaha illallah khalisan wa mukhlisan, annabi ya ce dakala. Ba wai ma zai shiga, ba wai ya duk a dakala, ba wai ya duk zai shiga ne, dakala yana ciki. Duk wanda ya faɗi kalma ɗaya tak na la ilaha illallah. To wai menene abin da babu kyau? To University of Maiduguri da mutanen Maiduguri da gwamnonin masu Maiduguri da duk wanda yake da faɗa a jihar Maiduguri, ku fahimci suna kyamat su waɗannan suka yi wannan abun, suna kyamatan waɗannan abubuwan ne. Suna kyamatan waɗannan abubuwa ne. To kyamatan waɗannan abubuwan kuma ba abin da zai haddasa wa garinku sai masifa da bala'i. Za su haddasa muku masifa ne a gari.
Za su haddasa muku bala'i ne saboda ƙin wannan kalmomin wanda duka daga ayan Qur'ani ne sai hadisi. Yanzu a nan ba mu ce muku kala Shehu ba. Duk a cikin abubuwan da aka faɗa, ban ce kala Shehu Ibrahim ko kala Shehu Tijjani ba. Ban faɗa ba. Daga ayan Qur'ani ne sai hadisi, ko ɗaya ban ce kala Shehu ba. Saboda ku gane cewa ba wai ɗariƙan ba wai Shehu Tijjani ake yi wa ba. Ɗariƙa ba wai Shehu Tijjani ke, a Shehu Tijjani shi ya zo da ɗariƙa. Shehu Ibrahim shi ya jaddada ɗariƙa. Ba na su ma ba wai su ake karantawa ɗariƙan ba. Babu sunan su ko ɗaya. Ba ma fihi zikiri shehi au zikiri gairi. Ba ambaton Shehu ko ambaton wani Shehu. Allah kawai, Allah manzan Allah. Istighfari, astaghfirullah alazim allazi la, astaghfirullah. Kuma sai an ƙara ma kirari. Sai a ce alazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Ana yi wa Allah kirari. Kuma shi Allah abin da yake so kenan. Shi Allah abin da yake so kenan. Shi yasa ko lokacin da kake sallah in ka zo karanta Fatiha kace alhamdulillahi rabbil alamin, Allah ya ce hamadani rabbi. In kace Rahmanir rahim, haka dai Allah zai ta faɗa zuwa ƙarshe. Duka waɗannan abubuwan ba wani abu wanda yake nuna ambaton wani Shehu ko ambaton wani abu. Duka abin da yake nunawa abu ne wannan. To a cikin waɗannan abubuwa abin da muke so mu sani, shin wanne ne babu kyau a ciki? Wanne ne babu kyau? Wanne ne abu mara kyau a cikin wannan? Muna jira ku ba mu amsa. Wanne ne babu kyau a cikin wannan? Da har za a zo a ringa musu wannan wulaƙanci. Mutum na zaune na karanta wazifa, yana ma ishara da cewa a bari su gama. Aka ce ba bari su gama ba, su fita. Kuma masallacin da ba na kowa ba ne. Masallaci ba na kowa ba ne. Wa annal masajid lillahi fala tad'u ma Allahi ahad. An masallacin ne an ce kira mace kowa, kuma Allah suke kira masallacin. Shi yasa Qur'ani yake ce mana wa man azlamu mimman mana'a masajidallahi an yuzkara fi hasmu wa sa'a fi karabiha. Waye mafi zalunci wanda ya hana a kira sunan Allah? Ba wani, inji malaman tafsiri suka ce ai la ahada. Babu mafi zalunci kaman wanda ya hana a ambaci Allah a masallacin Allah. Ba wanda ya kai wannan zalunci. Ba wanda ya kai wannan zalunci. Wa man azlam mimman mana'a masajidallah an yuzkara fi hasmu. Sannan wasa ya fi karabiha, suka tafi wajen a rusa masallacin. Inji Imam Musa ya ce huwal hadamu, shine rusawa, a rusa ta. Yace aw tadil, ko kuma a wofintar da masallacin, a wofintar da masallacin, a banta da a karanta wazifa masallacin, da a banta kana karanta wanne bi. Kaga an yi tadil, an wofintar da masallacin, an kyala masallacin, an wofintar da shi. To da a karanta da a bar shi wanne bi? Fi sabilillahi, fi sabilillahi. To muna kira ga gwamnati na Maiduguri da mutanen Maiduguri da jama'an Maiduguri, ku fito. Garin Maiduguri gari ne na musulmai, gari ne na malamai, gari ne na mahaddata Qur'ani. Shi yasa muka karanto muku Qur'anin don mu tuna muku da cewa ku dama gari ne na mahaddata Qur'ani. Kun san Qur'ani ciki da bai. Kun san Qur'ani mutanen Maiduguri. A cikin Qur'ani ku da kuke mahaddata Qur'ani, kuke ƙurra'u na Qur'ani, idan a cikin Qur'ani akwai wani ayan da ya nuna kar a karanta ɗariƙan Tijjaniya, ko kar a yi wazifa, ko kar a yi istighfari, ko kar a yi salatin annabi, ko kuma kar a yi la ilaha a cikin masallaci, ku gaya mana. Tunda ku ne ƙurra'u, ku ne mahaddata Qur'ani mutanen Maiduguri. Kun haddace Qur'ani, ba wanda zai zo muku wani ojoro a cikin Qur'ani. Kun haddace ta, kun san ta ciki da bai, kuma kun san tafsirin ta. To daga Bakara zuwa Nasi akwai ayan da ya nuna kar a yi wazifa? Duk abin da Allah ya haramta sai da fito fili ya nuna cewa wannan abin haramun ne. Duk abin da yake da illa Allah sai da ya magana cikin Qur'aninsa. Kuma shi yasa da Qur'ani ya zo Allah ya tabbatar da al-yawma akmaltu lakum dinakum. Allah ya cika addini yau. Ba abin da Allah ya bari a ciki, komai yana ciki. Komai yana cikin Qur'ani, ba abin da Allah ya ƙyale. To saboda haka menene hurumi? Kuma wannan abun ba wai yau aka fara ba. Wazifa a University of Maiduguri ana yi a wasu gurare. Duk yawancin universities da muke da su a Najeriya yawanci ana karanta wazifa. Yawanci ana karanta wazifa. To yanzu an ce kar a yi, an ce a ƙyale, an ji an ɗibo mutane, an yi kaza, an yi kaza, an shiga har cikin masallaci ana fitar da mutane. Kaga sun hana a ambaci Allah, to sun tabbata azzalimai. Saboda wa man azlam, wai waye mafi zalunci? Azlamu Allah ya faɗa, ala wazn af'al, ala wazni af'al. Waye mafi zalunci? Mafi zalunci babu wani sama da wannan ba.
Babu wani sama da wannan, babu azzalimi sama da wanda ya hana kar a ambaci Allah, kar a kira Allah a masallacin Allah. Babu azzalimi kamar wannan. Wasu efi karabiha sun tafi wajen arusu, sun gwammace masallacin. Yanzu su a nasu tafiyar sun gwammace da ambaci Allah masallacin, gara masallacin ya zauna ya koma wajen zuba shara. Wallahi tallahi sun gwammace wajen ya zauna a zuba shara ya fi musu ambaci Allah wajen. Kaga sun wofintar da shi, sun rusa masallaci, sun wofintar da masallaci. To babu azzalimi, inna Allah la yahdi al-qawma zalimin. Allah baya taba shiryar da mutane wanda suke azzalimai. Duk mutumin da yake azzalimi Allah ba zai shiryar da shi ba. Wannan abun da suka yi iya wannan Allah ba zai ƙyale, saboda wannan zalunci ne. Kuma sun tabbata zalunci ne wanda azzalimai suka yi. Dama duk mutumin da yake kin abu, shi a kullum ba za ka yi expecting din shi zai zo da soyayyan wannan abun ba. Bi khabisin ata khabisun wa hal yati bi ghairi kaba'isil kubasau. Dama mutane ne wanda suke munana masu munin hali. To dama kuna zaton da su zo da kyakkyawan abu a rayuwarsu? Za ai ba su taba zuwa da kyakkyawan abu ba. Kullum za su zo da mummuna ne. Ba za su taba zuwa da wani kyakkyawan abu ba. Wannan abun muninsa ya kai. Muninsa ya kai. Saboda haka a fito a yi magana. A fito a yi magana. Kuma wannan mataki da ake so a ɗauka na cewa za a hana. Wannan abun aka ce za yi zai zama ya taɓa abubuwa da yawa. Zai zama ya taɓa abubuwa da yawa. Misali, ko ba komai in suna wazifan nan ba makin sun gama suna yin addu'a wa 'yan makarantun ma, har wanda ba sa karanta wazifan ma ta yiwu addu'ar na samu su, ana musu addu'a. Allah ya ba mu sa 'yan makaranta. Ba mamaki suna yin wannan addu'a har da su. Abubuwa da yawa kuma da kuke shugabannin makaranta suna muku addu'a. To saboda haka sako ne wanda dama mu ba mu kai mu ba, garaje ne da karambani. To amma abun ya motsa mu, mun ga abun ne muka ga ba za mu iya shiru ba, mu iya juriya ba, sai mu yi magana kai. To saboda haka ya kamata a ɗauki mataki akan wannan abun. Kar a yi wasa da wannan abu, a ɗauki mataki. A gyara, a gyara, a gyara. Kullum ana cewa a zo a haɗa kai, a zo a haɗa kai, a zo a haɗa kai. Kowa ya riƙe fahimtarsa. Kai a fahimtarka ɗariƙa ba kyau, riƙe fahimtarka. Masu karanta ɗariƙa suna ganin ɗariƙa akwai kyau, bar su da fahimtarsu. Shi fahimta, saɓanin fahimta baya sa a ringa gaba da juna. Kuma ko gaban za ku yi, ku ringa faɗan alkhairi. Amma kar wani dan kuna gaba da mutane ko wata ƙungiya ya zama kuna musu rashin adalci. Wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu. Allah ce idilu huwa aqrabu littaqwa. Ku yi adalci shine kusa da tsoron Allah. Yanzu na akwai adalci a cikin wannan abu? Akwai adalci? Yanzu Christian in suna taruwa su a cikin makarantar nan, Christian wanda ba Christian ba su yi taro. Su ai masa suka za su yi taro. Duk taro, duk wata ɓangare za ta iya yin taro a makaranta, amma ban da yin dariƙa. Su ne ba za su yi abin da suke so ba. Kuma a cikin syllabus, lokacin da za su shiga makaranta, ba ba su syllabus an ce wannan syllabus din babu ɗariƙan Tijjani a makarantar nan ba. Ba ba su ba. An ba da kai, akwai daman ma da aka bayar, kuna da daman ku ƙirƙiri ƙungiya wanda zai kawo makaranta ci gaba. To yanzu gashi nan alhamdulillah mun samu wannan ƙungiyoyi na Timsan ɗin nan da ake da su a Najeriya. Yawancin university ana da su, kuma an hana su yi. An ce kar su yi. Wannan abun ya faru a Kano, ya faru a Gombe, ya faru a wasu gurare. Abun yana nema dinga ci gaba, yana nema ya ringa yin yawa. Arna suna taron da su, suna taron da suke yi na kan ɗinsu da suke yi. Arna fa wanda ba sa sallah, su suna da yanci su yi a gari kamar Maiduguri. Amma masu karanta Tijjaniya su ne ba za su yi ba. Shi adalci ko kuma saɓani baya sa wanda saɓani ya faru fa a zamanin manzo Allah ba. A zamanin annabi ma an yi saɓani. Sahabbai sun yi saɓani, annabi ya kalle su. Bayan annabin ya tafi, sahabban sun yi saɓani. Wannan ya fahimci abu kaza, wannan ya fahimci abu kaza. Bayan sahabbai, tabi'ai sun samu saɓani a tsakaninsu. Bayan tabi'u su ma sun yi saɓani, amma ba wanda ya taba kafirta wani, ba wanda ya taba kyaman wani, ba wanda ya taba hantaran wani. Sai a wannan zamanin a Najeriya. Dan kawai an samu saɓani, sabanin na fahimta. Ku kun fahimci dariƙa ba kyau, to ku je ku kowa ya zauna. Amma tunda kun yadda da la ilaha illallah, kun yadda da la ilaha illallah, mu ma mun yadda da ita, to sai mun tarayya. To mu girmama la ilaha illallah, mu haɗu mu yi wa la ilaha illallah aiki. Kun yadda da Muhammadu Rasulullah, mun yadda da Muhammadu Rasul, mu haɗu mu yi wa Muhammadu Rasulullah aiki. Irin saƙon da annabi ya to a zo a taya shi turawa ya tafi.
Abin da annabi ya zo da shi a taya shi turawa. Kun yadda da Qur'ani, mun yadda da Qur'ani. Ko da za a ba ku Qur'ani Qur'ani zai ba za ku ce yan ɗariƙar Tijjaniya suna da wani Qur'ani daban ba. Irin Qur'ani da kuke karanta irin sa muke karantawa. Qur'anin mu ɗaya ne, annabin mu ɗaya. To tun da abubuwan ɗaya ne, abin da Qur'ani mu zauna a cikin shi. Mu zauna a cikin shi. A fahimci wannan iya wannan a tsaya, ba wai dole sai kun zo kun yi ɗariƙa ba. Kamar da mu ma dole ba za mu je mu bi ku mu yi wahabiyanci ba, ba zai yiwu ba. To mu zauna mu yi abin da zai, amma kar a zauna kafirta juna. Mutumin da yake sallah, mutumin da yake la ilaha, yanzu a wajen wannan duk da an gansu a masallaci suna wannan abun, a wajen wasu ba wannan waɗannan kafirai ne. Waɗannan kafirai ne. To wannan shine abin da ba a so, point ɗin da ba a so a zo kenan. Wannan point ɗin an riga an zo wani danger area. Duk ran da ka ga musulmi mai la ilaha kace mishi kafiri, naka ya kare, ka kade. Saboda as-sadiqul wa as-sadiqul amin Maulana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man qala li akihi ya kafirun faqad ba'a biha aduma. Duk wanda ya ce wa dan uwansa kafiri ne, haƙiƙa nan take dan uwan ɗaya daga cikin sa zama kafiri. Imma wanda ya faɗa ko wanda aka gaya wa. Manzo kuma bai taɓa yin magana ya faɗa ƙasa ba faɗa. Haka magana take. Saboda haka ya kamata gwamna na Maiduguri da ainihin BC na Maiduguri da kuma jama'a da suke da faɗa a jihar Maiduguri, musamman shugabanni, ku duba wannan lamari, ku yi adalci. Ku yi adalci, ku yi adalci. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Sheikh Suleiman Sheikh Gambo kenan a yayin da ya tura saƙon gaggawa zuwa ga shugaban jami'ar Borno da gwamnan jihar Borno a game da hana 'yan ɗariƙar Tijjaniya gudanar da wazifa da zikiri da aka yi a wannan a babban masallacin jami'ar. A yayin da suke tsaka da gudanar da wazifa da zikiri, aka zo aka kore su daga wannan masallaci, wanda kuma dokar Najeriya ta ba wa kowa dama ya yi addininsa yacce ya fahimta da sauransu. Wanda kuma a Najeriya kaf kowa ya san cewa 'yan ɗariƙa sun fi kowa yawa. Amma yanzu daga tasowar wa'annan Wahabiyawa Salafawa 'yan Izala, daga fara tasowarsu yanzu sun ga sun ɗan fara ƙarfi, suna ƙoƙarin su hana 'yan ɗariƙa gudanar da ibada a jami'o'in ƙasa. To wannan magana ta gaskiya ba zai yiwu ba. Wahabiyawa suna neman rigima kenan, wannan ba daidai ba ne. Bayan ku zuwa kuka yi kuka samu 'yan ɗariƙa a ƙasa, kuma 'yan ɗariƙa sun fi ku yawa. Allah ya kyauta, Allah ya sa gwamnan jihar Borno, Gwamna Zulum, zai ji wannan koke, shi ma kuma shugaban jami'ar zai ji wannan koke, a gyara a ba kowa dama ya yi ibadarsa yacce dokar ƙasa ta tanada. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.